محمد جاء بالرسالة يسبح الله ذا الجلالة.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
فبدد الكفر والضلالة بما حواه قرآن ربي.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa tashar mu na Hadith Hausa TV. Muna roƙon da ku danna mana subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora shiri ya iso muku a kan lokaci. Insha Allah tashar mai albarka za ta dinga kawo muku hadisai daga bakin malamanmu na sunna. Insha Allah. Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. الحديث العشرون. Yau kuma za mu tashi kan hadisi na 20 daidai cikin wannan littafi mai albarka, 40 hadisi. Malaki an Abi Mas'ud Uqbah bin Amr al-Ansari al-Badri radiyallahu anhu qala: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى: إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Mas'ud. Wane ne Abu Mas'ud? Uqba ibn Amr al-Ansari, mutumin Madina, al-Badri, kuma ya halarci yaƙin Badar. Lakabi ne mai girma a cikin sahabbai, lakabi ne mai girma a cikin mala'iku a cewa mutum ya halarci yaƙin Badar, saboda sahabban da suka je yaƙin Badar ba sa daidai da waɗanda ba su samu daman wannan halarta ba ta fuskar falala. An gane ko? Saboda annabi ce la'alla Allah tala ala ahli badrin fa qala fa'alu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Mai yiwa Allah ya kallace waɗanda suka je yaƙin Badar ya ce kai daga yau ku yi duk abin da kuka ga dama, na riga na gafarta muku. Ya sa mala'ika Jibril ke cewa irin yadda ku sahabbai kuke ƙirga wanda ya je yaƙin Badar a matsayin yana cikin zababbun sahabban annabi, to haka mu ma mala'iku waɗanda aka turo filin Badar suna cikin zababbun mala'iku. قال ya ce قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce inna mimma adraka nasu, yana daga abin da mutane suka riska, min kalamin nubuwatil ula, daga cikin zance na annabta tun farko, wanda dama annabawa sun sha maimaita shi, ba wani annabi da ya zo face sai da maimaita wannan maganar har ya zuwa lokacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Me annabawan suke cewa? Sukan ce idza lam tastahi, idan har ka zanto ba ka jin kunya, fasna ma ita, to ka aikata abin da duk ka so. To wannan hadisi abin da yake nuna, kamar da malamai suke nuna, waɗansu malamai suke cewa, suka ce wannan hadisi kamar razanarwa yake yi, ba wai umarni yake ka zama mara kunya ba. A in dai ka zanto halin ka shine rashin jin kunya, je ka aikata zuwa abin da ka ga dama, Ubangiji zai maka sakamako. Umarni ne amma ma'anar razanarwa, kamar yadda Allah yake cewa i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. Ku je ku aikata duk abin da kuka so, ai Allah ya san abin da kuke aikata. Wannan sai zanto razanarwa ne Ubangiji ta'ala yake yi. An gane ku? Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi, wanda Imam Bukhari haka Imam Malik ibn Anas ya rawaito shi a cikin Muwatta. Imam Malik da ya tashi rawaito wannan hadisin sai ya hada su babu ɗaya da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ke cewa mu taron annabawa an umarce mu da jinkirin sahur, kada mu yi sahur sai ƙarshen dare. Na farko kenan. An umarce mu da gaggauta buɗe baki, da zaran rana ta faɗi kar mu tsaya wani abu mu buɗe baki. Na uku, an umarce mu da ɗora hannun dama a kan na hagu. Sai ya kawo wannan hadisi Tare da wannan, inna mimma adraka an-nasu min kalamin nubuwwati al-ula idza lam tastahi fasna ma shi'ta. Menene dangantakar wancan hadisin da wannan? Ballantana a haɗa su a babu guda. Ina masu malikiya? Ba duk ba malikiya ba. Me dangantakar wannan hadisin da wannan? Me yasa maliki, me ya fiqhin da ke ƙarƙashin hada waɗannan hadisai a babu guda? Wancan yana magana akan wani abu, wannan yana magana akan wani abu. To shine aka ce dangantakar da ta sa Malik ibn Anas ya haɗa su a babi guda ko wuri guda, saboda kowane ɗaya daga cikin waɗannan, abin da wannan hadisin ke ɗauke da shi da abin da wancan ke ɗauke da shi, wani abu ne da dukkan taron annabawa sun yi ijma'i akai, ba wanda ya saba. Duk taron annabawa haka suke: gaggauta sahur, jinkirin buɗe baki, ɗora hannun dama akan na hagu a cikin sallah. Duk annabawa ba wanda ya saba. Duk taron annabawa kuma sun faɗi wannan kalmar, idza lam tastahi fasna ma shi'ta. Ba annabin da ya saba akan wannan. Ina fatan kun fahimci matsalar da kyau. To wannan hadisi yana ɗaya daga cikin hadisan da ke nuna falalar wato jin kunya. To sai malamai ke cewa ita kunya iri biyu ce. Akwai abin da yake wato sifa ce jibiliya, ya'ani matbu'un alaiha al-insan, a ɗabi'ance wani za a haife shi dama mai jin kunya ne. To wannan baiwa ce daga Allah ta'ala. Idan ka zanto mai jin kunyar aikata dukkan wani abin da bai dace ba, a ɗabi'ance haka kake, ko da ba a yi maka wa'azi ba. Na biyu kuma akwai kunya wanda yake muktasabun, mutum yunkuri yake ya samu, da ba da yake yanzu yake ƙoƙarin ya koya. To wannan ta fi waccan lada, saboda ba ɗabi'ar ka ba ne jin kunya, amma sai ka samu hadisai sun faɗakar da kai akan ka zama mai jin kunya, sai kai yunkurin zama mai jin kunya din da ƙarfi da yaji, yau ka yi, gobe ka yi, jibi ka yi, har abin ya zanto ka saba wa jikinka, ka saba wa kanka jin kunya. To wannan falala ce mai girman gaske. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani sahabi yana wa dan uwansa wa'azi akan kai wani kafi jin kunya, sai ce da'ahu, ƙyale shi, ai kunya alkhairi ce. A wata riwaya, wani hadisi kuma daban, Annabi sallallahu alaihi cewa wato alhawa'u la ya'ti illa bi khair, ita kunya ba ta kawo komai sai alkhairi. A inda kunya kawai take zama abin zargi, ka jahilci wani abu na wajibi da shari'a ta ɗora ma, amma kunya ta hana ka tambaya. A nan ba a yadda ka zama mai jin kunya ba a babin tambaya. A babin addini kana son ka tambayi hukunci, to babu jin kunya. In har akwai wato kai kana ganin ba za ka iya tambaya ba, sa wani ya tambayan maka don ka kore abin nan din. Idan ba za ka iya sa wani ba, rubuta ka tambaya din in baka so ka fito fili a ganka. Dole dai ka san yadda za ka yi kai tambayar addini. Abin da yasa muka ce in kai kana ganin kunya za ta hana ka tambaya, abin ya shafe ka, ka sa wani, saboda hadisin Ali bin Abi Talib. Hadisin Ali bin Abi Talib yana yawan yin mazi, dan abu kaɗan zai faru sai mazi ya fita daga jikinsa. Sai yake so ya tambaya Annabi hukuncinsa. To amma kuma akwai sarakuntaka tsakaninsu da Annabi, don yana auren Fatima. Sai yayi me? Sai ya sa Miqdad ibn al-Aswad yake tambaya Annabi me hukuncin mutumin da yake yawan yin mazi. Shi kuma ya koma gefe, aka ba da fatawa, shikenan yaji. Ina fatan kun fahimci wannan.
Muna roƙon Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi da kuma malamanmu na hadisi baki ɗaya. Allah ya musu rahma tare da mu baki ɗaya. Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV. Ku dai ku ci gaba da bibiyar wannan tasha domin samun ingantattun hadisai na mawallafa daban-daban da kuma tarihin mawallafa hadisan. Taku a koda yaushe Zainab Musa Usman nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu kasance da ku a shiri na gaba.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.